وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 35. Bayanai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi game da sakamako da zai ba ma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, wato 'yan aljanna. Allah zai gadar musu da gidan aljanna, za su yi rayuwa ta har abada a gidan aljanna. Za su yi rayuwa ta har abada a gidan aljanna. Duk abin da yake matsala ne babu shi a gidan aljanna. Duk abin da yake damuwa ne babu shi a gidan aljanna. Allah kuma ya tattali wannan gida ne ko gidaje na aljanna domin bayinsa waɗanda suka yi imani kuma suka tsaya akan ayyukan alkhairi. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhadhan, za su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda ya tafiyar da bakin ciki ga barinmu. A gidan aljanna ake tafiyar da bakin ciki baki ɗayansa, amma a rayuwar duniya to yau fari ne gobe tsumma. Idan makwabcinka ya ɓata maka, gobe kuma sai wani kwastoman ka ya ɓata maka, jibi kuma sai matarka ta ɓata maka, gata kuma sai ɗanka ya ɓata maka. Haka dai in dai a duniya ne haka ake rayuwa. Saboda haka inda za ka ƙirga baƙin ciki ko ɓacin rai da ka shiga a rayuwa, za ka ga ka shige shi daban-daban daban-daban daga mutane daban-daban daban-daban. To amma daga lokacin da bawa ya dace da rahamar Allah, ya dace da gidan aljanna, to waɗannan ababa kuma sun tafi. Rai kuma ba zai sake ɓaci ba. Rai bai zai sake ɓaci. Ko iya wannan ni'iman a ce ita ce a gidan aljanna, ai ya kamata ka zage ka nemi aljanna don ita, a ce ba kai ba ɓacin rai. Ba kai ba ɓacin rai. Allazi ahallana daral muqamati min fadlihi, wadda ya zaunar da mu, ya saukar da mu a gidan dawwama, gida na zama daga falalarsa. La yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugu. Wahala bayi shafan mu a gidan aljanna, sannan gajiya ba ta shafan mu a gidan aljanna. Ba sai an wahala ba tukunna a gaji? To duka biyu babu. Ukuluha da'imun wa zilluha. Abincin gidan aljanna tutur, ba za a ce ka fita ka je ka nemo ba. Abincin da za ka ci a gidan aljanna kuma abin da ranka yake so. Ma tashtahi anfusukum, abin da ranku yake so a gidan aljanna shine abincin da za ka ci. Wannan rayuwa, rayuwa ce da za a yi ta kuma har abada. Malam, ba shekara 1000 ba, ba shekara miliyan ba, har abada, har abada wannan rayuwar ce. Ashe wannan ita ce rayuwar da ya kamata kowane musulmi da ya san ciwon kansa ya tsaya ya nema. Allah ya sa muna cikinsu. To yau za mu tashi farkon aya ta 36. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير.
To yana daga cikin salo na Alkur'ani shine idan aka yi maganan aljanna sai a yi maganan wuta, in aka yi maganan wuta sai a yi maganan aljanna, in an yi maganan imani sai kuma a yi maganan kafirci. Alkur'ani na kai kawo tsakanin tsoratarwa da kuma kwadaitarwa. Sai a mataɗin aljanna a baka labarin yadda aljanna take don ka kwaɗaitu zuwa ga aljanna, sai kuma a baka labarin wuta domin ka tsorata ka nisance ta. Allah ya ce wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum naru jahannam, Allah ce suna da wutar jahannama. Allah ya tsare mu. La yuqda alaihim fayamutu, Allah ya ce ba za a karkashe su ba balle su mutu. Yadda aljanna rayuwa ce ta har abada, to haka jahannama ma har abada. Idan mutum ya mutu akan kafirci, wallahi ba zai fita a cikin wuta ba. Rayuwa ce ta har abada. Yadda ɗan aljanna zai rayu a aljanna har abada, haka kafiri zai rayu a wuta har abada. La yuqda alaihim fayamutu, Allah ce kuma ba za a kashe su ba, ba za a halakar da su ba balle su mutu, kowa ya huta. Shi yasa zaka ji a Qur'ani Allah yana cewa la yamutuna fiha wala yahya, ba za su mutu ba, ba za su rayu ba, ba mutuwa balle a huta da wutar, wala Yahya kuma ba rayuwa. Rayuwar da za a yi a cikin wuta ai ba rayuwa bace. To duk wanda ya kafirce ma Allah makomarsa kenan. Idan musulmi ne da ya yi imani ya kuma tsunduma cikin saɓon Allah, to shi ma tana jiransa gwargwadon munanan ayyukansa, sai dai idan Allah ya yafe mishi cikin falalarsa. La yuqda alaihim fayamutu, Allah ya ce ba za a kashe 'yan wuta ba balle su mutu su huta. Idan mutum ya sake, ya sake, ya sake, ya samu kansa a wuta, to ya samu kansa a bala'i mafi muni, ko da wutar na minti ɗaya ne. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan wutan da kuke hurawa, wannan wutan da kuke hurawa kaso ɗaya ne cikin kaso 60 na wutar jahannama. An zaizaye ta, an rairaye ta, an rage zafinta, kaso 50 da wani abu na aji, kaso ɗaya aka ɗauka aka saukar duniya, wadda da shi ake girke-girke da dukkan abun da kaga yake faruwan nan. Inda wannan wutan ta duniya za a yi azaba, ai ta ishi mutane. Lokacin da 'yan wuta, Allah ya tsare mu, Allah ya sa wuta ba ta da rabo akan mu ranar alkiyama. Lokacin da 'yan wuta al'amarin ya tsananta a kansu, Allah ya ce wa nadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk.
ليقض علينا ربك، قال إنكم ماكثون، لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Wa nadau ya Maliku, da su yi kira 'yan wuta su ce ya Maliku. Maliku shine shugaban mala'ikun da suke kula da wutar jahannama. Ya Maliku, da su ce ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka, roƙa mana Allah ya kashe mu kowa ya huta. Kala sai ya ce musu innakum makithun, ya ce zaman diris za ku yi a wuta. Laqad ji'nakum bil haqqi, ai mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai Walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafi yawanku masu kin gaskiya ne. Abun lissafi zaka dinga yi. Me ma'anan hisabi? Ba lissafi ba. In an je lahira bugawa da ai. Salloli nawa kai? Kowace sallah nawa ake biya? Azumi nawa kai? Zakka nawa kai? Sadaka nawa kai? Aikin alkhairi nawa kai? Bugawa da ayi, lissafi da ayi. Munanan aiki lissafi ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce kuma kanku hisabi kafin a zo a muku. Lissafi ne, kuma ka dinga bin abin daki daki, ka dinga bin abin daki daki, ka dinga ɗaukansa ɗaya bayan ɗaya. Wannan na daga cikin abin da Allah ya yi umarni, an taqumu lillahi mathna wa furada summa tatafakkaru.
أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
An taqumu lillahi mathna wa furada, Allah ce ku dinga zama mathna bibbiyu wa furada ɗaɗɗaya. Wato daidai ne ka samu wani abokinka ka ce yau ka zo mu zauna mu yi nazari game da rayuwar anguwanmu shekara 10 ko 20 da ya wuce. Ku samu lokaci ku zauna. Wa furada, ko kuma kai ɗaya ka zauna, in ji Allah. Ku ɗauko lissafi, gidan suwa ne mamansu ta rasu, gidan suwa ne babansu ya rasu, ƙaninsu ya rasu, yayansu ya rasu. Ku bi ɗaya bayan ɗaya, insha Allahu ba da ku gama wannan lissafin ba sai kun ga babban wa'azi tattare da ku. An taqumu lillahi masna wa furada. Idan cin hanci ne kake karɓa, yallaɓoi, wannan cin hancin zai kai ka wuta? Zai kai ko ba zai kai ba? Kai musulmi ne, ka yi imani da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine albarka ma wadda ya ba da rashawa da wadda aka bawa. To yallaɓoi, ko mahaifiyarka ce ta tsine maka albarka, rayuwa zai yi kyau? Balle Annabi Muhammadu. Kuma ka auna abin da kake karɓan da wuta yanzu, farashin wannan cin hancin ya kai a sayi wuta da shi? Bai kai ba. Lissafi za ka yi yanzu akan wannan 200,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Kai ka haƙura, ka haƙura akan azaban kabari, ka haƙura da wannan akan azaban kabari. Yanzu miliyan 1 ta kai a sayi wuta da ita? Ƙimarta ya kai ka sallama kanka ma wuta akan miliyan 10? Ai lissafi za ka yi. Idan karuwa ce, ka kalle ta da kyau, yanzu wannan ya kamata in shiga wuta a kanta? Yanzu ka sadaukar ma kanka wa azaba akan wacce? Ka kalle ta da kyau, yanzu wannan ta kai a titsiye ka a kabari a kanta? Farashinta ya kai ka sayi wutar jahannama a kanta? Ga sunan ayoyi a Ƙur'ani, Allah zai ce kar ku bar 'ya'yanku ko dukiyanku su kai ku wuta. Ka kalli 'ya'yan yanzu, akan wane, akan wane ya kamata ka shiga wuta? Ya kamata akan yaran ka saci kuɗin mutane don ka gina musu gida? Kai babanka gida ya gina maka ya bar maka? Su ma su tashi su nemi nasu mana. In baka da shi sai ka yi sata? Akan me zaka je a titsiye ka ana maka hisabi mai tsauri, su kuma suna nan suna walwala da wannan dukiyar? Wutar zaka kalla da kuma abin da zaka saya. Shi yasa 'yan wuta da Allah ya ga aikinsu da makomarsu sai ya ce fa ma asbarahum alan nar. Allah ce kai, waɗannan suna da haƙuri akan wuta, suna da haƙuri akan miliyan 50 ka sayi wuta, ka yarda a baka ka kashe ka je ka shiga wuta. Allah ya ce wallahi haƙurinka ya yi haƙuri, juriyanka Allah ya ce ya yi juriya. To kuma a shiga wutan da gaske ne ko da wasa? Da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne. To Allah na bamu labarin ga sunan a wutan da irin abun da ke faruwa don ka tabbatar wallahi zai faru, zai faru, zai faru, zai faru, zai faru. Duk sigar da Allah ya zo kawowa sai ya kawo ta a madi domin ya tabbatar da cewa abun zai faru. Sai a kawo shi a sigar ya ma faru, sai a ce wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo, wa qudiya al'amru, an kammala al'amari, wa nufika fi suri, an busa ƙaho. Wai don a sa maka yaƙinin za a busa ƙaho. Maimakon a ce za a yi, sai a ce maka an yi. Me yasa? Saboda za a yi, ba fasawa da a yi ba. Saboda za a yi, ba fasawa da a yi ba.
Allah ya ce to lahum naru jahannam, suna da wutar jahannama. Za su yi kururuwa su roƙi Maliku, su roƙi Maliku cewa ya roƙa musu Allah, Allah ya halakar da su, su ma ƙare su lalace kawai. Ai ka san yadda mutum ke da bala'in son rayuwa, yau ya zo yana neman alfarma a kashe shi, ai kaga abin da ya gani ya fi rayuwar ne. To irin waɗannan abubuwa kare kanka da kai. Allah ya ce ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Wutan nan da gaske ne, ba labari ba ne. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Irin tallafin da ake turawa irin IDPs ɗin nan haka, waɗansu ya suka haɗa deal na kashe mu raba akan abin da ake kaiwa. Wani fa Boko Haram ne suka kashe iyayensa, shi maraya ne. Wani da shi da ƙaninsa sun watse, sun fantsama familin, ba su sake ganin juna ba. Sai aka ɗauki abinci aka kai musu, kai sai ka tsare abincin a hanya sai ka riƙe. Waɗannan mutanen fa in ba ku taimake su ba ma Allah ba zai bar ku ba. In ba ku taimake su ba Allah ba zai bar ku ba. To kuma yanzu an taimake su, kai ka riƙe abun a hanya. Saboda haka an zo an yi lissafin abin da za a kai musu, tunda ai al'ada ce ta kwangila a ƙasar nan ko? Yawa waɗanda za su ba da kwangilan kuma da su za a yi kashe mu raba wa kwangilan. Wallahi an ji kunya. A ce kana gwamna a jiha, za a yi aiki a jihar kuma a baka wani kaso a ciki. Me Allah bai maka ba? Me Allah bai maka ba? Kawai a ce waɗannan miliyoyin mutane kai ne shugabansu kuma an wajabta musu su maka biyayya, ai ya ishe ka. Ai ya ishe ka. A ce in da a musu aiki kuma akwai wani kaso naka a cikin aikin, ai an ji kunya. A ce kai da za ka sa hannu kana shugaba ko wani jagora, to sai waɗanda kawai Allah ya tsare. Duk inda kaga za a yi wata kwangila, to akwai nasu a ciki. Su masu ba da kwangilan kuma su ake dawo musu da return. To sai aka zo wannan abincin da za a kai IDPs din, sai aka yi lissafin miliyan kaza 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 kaza, sai aka yi kuma lissafin abin da za a cire. Shi ɗaya daga cikin waɗanda za su yi kwangilan, da aka faɗi abin da za a cire a raba, sai ya kalli shi yalla boy din, sai ya ce mishi, ranka ya daɗe, aikin nan na haƙura da shi. Ya ce kaga wannan kaya da za a kai? Ya ce na yi imani da Allah kaso 2 cikin 3 na wadda za su ci marayu ne. Ya ce kai yallaɓoi, ban san tsakaninka da Allah ba, ban sani ba, ban sani ba, amma ni na san in na ci kuɗin nan zan shiga wuta. Ya ce ni na san in na ci zan shiga wuta. A haɗa marayu sama da 5,000 a baka aikansu ka ci. Ya ce ni dai in na ci, kai ban san alakarka da Allah ba, amma ni na san in muka raba kuɗin nan muka ci, ni na san Allah bai zai bar ni ba. Saboda haka aikin ma kwata-kwata ba na so. Ya fi mishi ko bai fi mishi ba? Marayun da a haɗu da su ko ba a haɗu da su ba? Wallahi ko riga ka ɗinka wa maraya, da ku haɗu da marayan ranar lahira, zai ganka kai ka mishi riga. In kai kake biya mai kuɗin makaranta, da ku haɗu. In ku kuka riƙe hakkinsu, da ku haɗu. Da ku haɗu. Duk marayun nan da kaga ana taimakon su, wadda suke taimakon su da su gansu, su ma da su gansu. Shi kansa marayan zai ga wadda ya ɗauki nauyin karatu na a duniya, ga wadda ya ɗauki nauyin abincinmu a duniya, ga wadda ya tallafa ma jinya na a duniya, ga wadda ya saya mana wajen zama a duniya, ga wadda kuma aka ba mu hakkinmu suka cinye. A baka kuɗin maraya ka ci? A baka kuɗin maraya ka ci? Ai ka haɗi bom, wallahi ya fi maka sauƙi. Allah a Ƙur'ani ya ce duk wadda ka gana cin kuɗin maraya, Allah ce kar ka ɗauka kuɗi yake ci, wuta yake ci. Wuta yake ci ko ba wuta ba ne? Wuta ne.
أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, duk waɗanda suke cin kuɗin marayu ta hanyar zalunci, Allah ya ce innama, kaga an katange, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce iya abin da suke ci wuta ne.
Wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce kuma za su shiga wutan sa'ira. To da wasa Allah yake ko da gaske? Da gaske ne. Kuɗin maraya? A shi fa maraya, shi fa maraya ba wai ka ci kuɗinsa ba, nashin ma ku bar shi ya ɓata, Allah bai zai bar ku ba. Allah ya ce ku riƙe, ku kula da shi, a juya mishi har sai ya mallaki hankalinsa, a dawo mai da dukiyarsa. Shi ma ku bar shi ya ɓata laifi ne, balle kuma ku ku ɓata. To haka ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce la yuqda alaihim fayamutu, ba za a kashe su ba balle su mutu su huta. Duk wannan maganar na wuta ne. Kuma Allah ya wajabta mu kowa ya kare kansa. A can Suratu Ibrahim, wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid.
وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Allah ya ce wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Manzanni sun nemi ɗauki a wajen Allah domin kafirai sun kai musu hari, sun yi atakin nasu. Allah ce wa khaba kullu jabbarin anid, duk wani kangararre Allah ya ce ya taɓi, ya shiga uku. Min wara'ihi jahannam, Allah ya ce gaba gaba gare shi, Allah ya ce akwai jahannama tana jiransa. Ba shine ma'anan inna rabbaka labil mirsad? Ma'anansa Allah na jiran kowa. Duk abin da za ka yi, ka yi ka gama, Allah ce yana jiran ka. Wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannam. Allah ya ce gaba gare shi ga jahannama tana jiransa. Wa yusqa min ma'in sadid. Allah ya ce kuma za a shayar da su, za a shayar da shi daga ruwan ciwon yan wuta, gyambon yan wuta, ruwan da ke zuba daga jikin mikin, Allah ce shi za a shayar da su. Ya tajarra'uhu, Allah ya ce zai kwankwaɗi wannan ruwan. Wala ya kadu yusigu, ba zai kai ma ya haɗiyi ruwan ya faɗa cikinsa ba. Lokacin da ya guntsi ruwan a bakinsa yana ƙoƙarin haɗiyan wannan ruwan, Allah ya ce wa ya atihil mautu min kulli makanin, sai mutuwa ta zo mishi ta ko ta ina, ta ko ta ina. Wa ma huwa bi mayyit, Allah ce kuma ba zai mutu ba. Mutuwa za ta zo ta kai, mutuwa za ta zo ta farce, mutuwa za ta zo ta yatsan kafa, mutuwa za ta zo ta ji, mutuwa za ta zo ta gani. Wa ya'tihi al-maut min kulli makanin, Allah ce mutuwa za ta zo mishi ta kowane gefe. Wa ma huwa bimayyit, kuma ba zai mutu ba. Shine la yamutu na fiha wala yahya. To wannan azabar yan wuta kenan. Mutuwa ba mutuwa, mutuwa ba mutuwa, rayuwa kuma irin wannan rayuwan ai ba rayuwa. Shine ma'anar la yuqda alaihim fa yamutu. Allah ce ba za a kashe su ba balle su mutu su huta. Allah ya ce la yuqda alaihim fa yamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu daga azabarta ba. A ce a rage wani yanki na azabar, Allah ya ce babu. Allah ya ce babu. Kazalika najzi kulla kafur. Allah ya ce kamar haka muke sakayya ma duk wanda ya kafirce ma Allah. Allah ya tsare mu da kafirci. Wa hum yastarihuna fiha. Allah ya ce su ɗinnan suna kururuwa a cikin wuta. Allahu akbar. Allah ya tsare mu. Wa hum yastarikuna fiha, suna kururuwa a cikin wuta. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, akrijna, Allah ka fidda mu daga wuta, na'mal salihan, Ka ba mu dama za mu aikata aiki mai kyau da ya dace, ghairar ladhi kunna na'mal, ba irin wadda muka yi a baya ba. Allah ka sake ba mu dama. Suna ihu, suna kururuwa, suna roƙon Allah ya sake ba su dama. Na'amal ghairar ladhi kunna na'amal, suka ce Allah za mu yi imani mu yi aiki mai kyau ba irin wadda muka aikata a duniya ba. Za a ba su wannan damar? Ra ba su. Wato malam, kaga wannan rayuwa da muke ciki yanzu, a ce kana rayan nan, wallahi malam ba ƙaramin bonus ba ne. Wallahi ba ƙaramin bonus ka samu ba. Za ka gyara, za ka tuba, za ka gyara wadda ka saba mishi, za ku yi sulhu, za ka nemi yafiyarsa, komai. Kaga wannan damar, wallahi kar ka yi wasa da ita. Wallahi kar ka yi wasa da ita. Dama ce, dama ce da a rayuwa baka da wata dama irin wannan. Yo ko sadaka da sallah da salatin za ka yi, ina sai kana rayu. In ka mutu kan ai aiki ya wuce. To dama ce wannan rayuwar da muke ciki, dama ce. Ka gyara, ka gyara, ka yi wa kanka nasiha, kama kanka faɗan ta natsu, ka gyara abubuwan da ka ɓata, ka gyara abubuwan da suke bukatan sulhu, ka yi su, ka gyara, ka gyara. Ga sunan wahum yastarihuna fiha, Allah ce suna kururuwa a cikin wuta. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, akrijna, Allah ka fidda mu daga cikin wuta, na amal salihan, Allah ka ba mu daman yin aiki mai kyau, za mu aikata abin da ya dace, ghairar ladhi kunna na'amal, ba irin wadda muka kasance muna aikatawa ba a duniya. To ai kaga a duniyan ba abin da ya dace ba suka yi, ba abin da ya dace ba su. To duk inda ka ga mutum a ranar alkiyama yana waɗannan roƙe-roƙen, to ya yi wasa ne da damarsa a duniya. Ya yi wasa ne da damarsa a duniya. Ya yi wasa ne da damarsa a duniya. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim.
إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce da za ka ga a ranar alkiyama lokacin da masu laifi mujrimai suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'na, Allah yau mun gani, Allah yau mun ji, farji'ina na'mal salihan, Allah ka mai da mu duniya, ka sake ba mu dama, za mu aikata aikin da ya dace, inna muqinun, Allah mun yi yaƙini, yau mun ga keke da keke. Allah zai saurare su? Ba zai saurare su ba. Lokaci ya ƙure. Yawma idin ya tazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Allah ya ce a ranar ɗan adam zai yi ta nazari yana tunani. Allah ya ce me wannan tunanin zai amfanar da shi? Ya kulu, yana cewa ya laita ni qaddamtu li hayati, kaitona ina ma da aikin alkhairi na yi ta yi. To bai yin ba, yanzu wannan da da din zai amfane shi? To amma yanzu kai zai amfane ka, kai yanzu zai amfane ka, kai yanzu zai amfane ka. Duk inda ka ga mutum yana nadama, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranan da azzalimi zai sa hannayensa biyu a bakinsa ya ciza. Ka san nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya. To a lahira hannaye biyu mutum zai sa a bakinsa ya ciza. Ya kulu, zai ce ya laita ni takastu ma'ar rasuli sabila. Zai ce nadama ta kai tona, ina da na bi hanyar manzon Allah.
A duniya ba tallan sunnan aka yi ta yi lungu da sako ba? Bai bi ba. Ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da na riƙi tafarki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na bi hanyar manzon Allah. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, zai ce kai tona na dama na da bar riƙiwa ne a matsayin masoyina ba. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, ya tabar da ni daga tafarkin Allah bayan shari'a ta zo mini. Allah sai ce wa kana shaytanu lil insani khazula. Dama haka shaydan ke tabar da dan adam. Shi yasa hatta lafuzzan da shaydan yayi amfani da su akan zai batar da dan adam, sai da Allah ya gaya mana. Ayyukan da zai sa dan adam yayi, sai da Allah ya gaya mana. An yanke maka hanzari ko ba a yanke maka ba? An yanke maka hanzari. Wallahi jama'a, irin waɗannan ayoyi da muke karanta, mu dinga yin aiki da su, mu dinga yin aiki da su. Mafi munin nadama shine nadaman da mutum zai bayan ya mutu. Ba mai taimakonka, ba mai sauraronka, ba mai shiga cikin damuwarka, ba mai shiga cikin damuwarka. Ko 'ya'yanka ne ba za su saurare ka ba, matanka ba za su saurare ka ba, abokanka ba za su saurare ka ba. Don me yasa ba za ka yi aiki don kanka ba? Ba wani uban da za a tsaye da shi ‘ya'yansa ko wani ɗansa ya zo ya ce mu a mana tambayan a madadin babanmu. A duniya ba ana ɗaukar lauya ba? A can ko annabi ne, shi zai tsaya da kansa a tambaye shi, shi zai tsaya da kansa a tambaye shi. Shi ne a cikin suratul Zumar ne nake ji Allah ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Allahu akbar. Allahu akbar.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Bala qad ja'atka ayati.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce ka gaya musu, ya ku bayina wadda kuka yi mummunan barna ma kayukanku, kun yi sabon Allah, kun ƙara, kun saba ma Allah, kun taka dokokin Allah. Allah ya ce manzo Allah ka gaya musu, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, kar ku ɗauka Allah ba zai yafe ku ba, kar ku ɗauka ba za ku shiga aljanna ba, kar ku ɗauka Allah ba zai muku afuwa ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, domin Allah na yafe laifi gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah ya ce ka gaya musu, ya ku bayina mabarnata, ya ku bayina masu sabo, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka yi sabo akan kanku da kanku, kuka zalunci kayukanku, la taqnatu min rahmatillah. Allah ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, kar ka sake jiki mauta, kar ka ba da kanka, kar ka sallama. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta laifuffuka baki ɗayansu.
Innahu huwal gafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Ku ji sai ya ce wa anibu ila rabbikum. Allah ya ce ku yi ribas, ku koma zuwa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce ku koma zuwa ga Ubangijinku. Ba ka da wani da ya wuce Ubangijinka. Wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku sallama mishi, ku mika wuya. Min qabli an ya'tiyakumul azabu summa la tunsarun. Allah ce kafin fa azaba ta zo muku kuma ya zan ba mai taimakon ku. Allah ce ku mika wuya, ku dawo zuwa ga Allah, ku mika wuya kafin azaba ta cin muku ya zan kuma ba ku da mataimaki. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani da sunna. Min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun, kafin azaba ta zo muku kwatsam ba ku ankara ba. Kafin azaba ta zo muku kwatsam ba ku ankara ba. Allah ce ku miƙa wuya, ku juya, ku koma zuwa ga Allah. An taqula nafsun, Allah ya ce kar wata rai ta zo tana cewa ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, ya nadama ta akan abin da na yi sakaci game da shi a ɓangaren Allah, a cikin addinin Allah. Wa in kuntu lamina sakirin, a duniya har na kasance daga cikin masu izgili wa masu addini. Allah ce kar ka bari ka zo kana wannan faɗe-faɗen. An taqula nafsun, wata rai ta zo tana cewa ya hasarata, ya nadama ta alama farratu fi jambillah, akan abin da na yi sakacinsa a addinin Allah. Wa in kuntu lamina sakirin, har na kasance a duniya cikin masu isgili. Au taqula, ko kuma ran ta zo tana cewa law anna Allah hadani, inda Allah ya shiryas da ni, la kuntu minal muttaqin, da na zama cikin masu tsoron Allah. Allah ce kar ka bari ka zo kana wannan fada fada. Au taqula, ko kuma ran ta zo tana cewa hina taral azaba, lokacin da ta ga azaba, law anna li karra, inda ina da dama da za a bani in dawo duniya, fa akuna minal muhsinin, in zam daga cikin masu kyautatawa. Allah ce kar ka bari ka zo kana ta wannan fade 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 fade. Yanzu kana da dama ka gyara komai, kai saitin komai. Kana da dama ka gyara alakarka da mahaliccinka, ka kuma gyara alakarka da bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abin da ake buƙata gyarawa, abin da ake gudu shine nadama. Mafi munin nadama shine nadama da mutum zai yi bayan ya mutu, domin abin da ya bacin ba za a ba shi dama ya gyara ba. Abinda ya bacin ba za a ba shi dama ya gyara ba. Abinda ya bacin ba za a ba shi dama ya gyara ba. Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna kururuwa a cikin wutan. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, akrijna na'mal salihan, Allah ka fidda mu daga wuta mu aikata aiki mai kyau, ghairal ladhi kunna na'mal, sunkuyan wadda muka kasance muna aikatawa a rayuwar duniya. Ma'ana Allah ka ba mu dama mu aikata aiki mai kyau. To malam, da ka bari sai an je can ka dinga cewa da za a dawo da kai, tunda yanzu ga ka ba kai abin da ya dace ba, sai kai abin da ya dace din. Kar ka bari ka je kana cewa da a baka dama, tun da yanzu kana da daman, to ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Allah sai ya ce musu ba mu rayar da ku ba, ba mu ba ku shekaru ba, ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, wadda mai hankali da zai yi tunani ya faɗaku a cikin waɗannan shekarun ya kai ma a ce ya faɗaku. Wa ja'akumun nazir, har mai gargaɗi ya zo muku, mun turo muku manzo. Jama'a mun ji amsar da Allah zai ba su. Awalam nu'ammirkum, idan sun ce a ba su dama za su gyara, Allah sai ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. To ban ba ku shekaru a rayuwar duniya wadda waɗannan shekarun sun kai mai tunani da hankali ya tsaya ya yi tunani ya gano inda ya dace bi ba, yanzu ne ran sake ba ku dama. Ka san uzurin Allah na ƙarshe shine shekara 60. Shekara 60. In mutum ya kai shekara 60 ya je gaban Allah ba excuse, ba abin da za a ba shi dama ya ce, in dai excuse ne babu. Shekara 60. Eh.
In mutum ya shekara 60 a duniya, ba dama ya je cewa Allah kaza, kawai kayi ko baka yi ba. Wadda ya kai 60 ya kai, wadda bai kai ba saura shekara nawa? Lissafi ai da kai. Kuma Annabi ya ce a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga shekara 60 ne zuwa shekara 70. Annabi ya ce ‘yan kaɗan ne mafi karanci a cikin al'ummata. Annabi ya ce su ne suke haura shekara 70 mafi karanci. Annabi ya ce su ne wadda za su haura shekara 70. Inda za a rufe ƙofar masallacin nan, a ɗauki sunayenmu da komai namu a je a ajiye, mafi karanci su ne za su haura shekara 70. Duk za a yi ta mutuwa ne tsakanin 60 zuwa 70, banda wadda suke mutuwa kafin wannan lokaci. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga 60 ne zuwa 70. To abinda zai nuna maka wautar mutanenmu, yanzu za ka samu babban mutum da yake rike da babban mukami, wani shekaransa 55, wani 60, wani gwamnan shekaransa 60, 70, wai kuma a lokacin zai yi sata. Haka ne ko baka ba? Wadda ya kai irin waɗannan shekaru, wadda ya kai irin waɗannan shekaru, banda tuba da istighfari akwai abin da zai? Jama'a mun fahimta? To wani yana nan da waɗannan shekarun a kansa, ma'aikatarsu shi zai kashe ta. Haka ne. Annabi ya ce to daga 60 ne zuwa 70. Allah zai ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkar. Ha, Allah zai ce ba na ba ku shekaru ba, shekarun da a cikinsu ya kamata ku faɗaka ku gane inda gaskiya take. Waja'akumun nazir, kuma ga manzo ya zo ya yi muku gargaɗi, ya gargaɗe ku. Allah zai ce yanzu kuma in sake baku wata dama. Ai idan shekaru ba za su yi guiding ɗinka ba, to ai ba su da amfani ma kenan. Ko ba haka bane? Haka ne. Ai ya kamata ka ɗauki izna wallahi daga shekarunka. Wani lokaci na yi magana akan siyasa, sai wani ɗan siyasa ya zo yana habaici, a'a malamai kawai ku ku zauna a malantanku, ku daina saka baki a irin abin da ba ku san kansa ba, kaza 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 kaza. Na ce me ban san kansa ba? Me ban san kansa ba? Siyasar Najeriya, siyasar Najeriya. Ai ko a Sweden na je na zauna na shekara 50, in za a yi siyasa a Sweden ya kamata 'yan jarida su buga mun waya su ce Malam Tijjani, siyasar Sweden ɗin nan meye hasashenka tun da shi? Haka ne ko baka ba? Ko a Sweden na zauna na shekara 50, ya kamata in za a yi siyasa a Sweden 'yan jarida su kiran su tambaye me hasashenka akan siyasan tun da shekaranka 50 a ƙasar. A ƙasan da iyaye da kakanni na duka abun suke, in shekara 50 a ƙasan ka ce wai ban san me yake faruwa ba? Wallahi siyasar Najeriya ko tumakinmu aka buɗe musu baki za su iya comment. Ko tumakin Najeriya, ko tumakin Najeriya Allah ya buɗe musu baki, wallahi za su iya comment akan siyasar Najeriya. Shikenan don ina wa'azi ba dan yi magana akan siyasa ba? Don ina wa'azi shine ni ban san abin da siyasa take ciki ba? Haba ma. Waton abin da ƙasar mu take bukata, ku ji, shine mazaje. Abin da ƙasar mu take bukata mazaje. Abin da ƙasar mu take bukata sadaukarwa. Abin da Arewa take bukata mazaje. Abin da Arewa take bukata sadaukarwa. Wallahi wannan ne kadai, wannan ne kadai zai taimake mu in muka samu taimakon Allah muka koma zuwa ga Allah. Dole mu koma zuwa ga Allah. Dole mu zama akwai sadaukarwa, akwai jarumai waɗanda al'ummar ce tunaninsu a gabansu. Wallahi shine kawai hanyar da za mu koma daidai. Amma wannan balangwajen kar ka taɓa tsammanin hanya ne da wai za a fita. Dole ne malam, dole ne da malaminmu, da 'yan siyasanmu, da 'yan bokonmu, da masu mulkinmu, da masu kuɗinmu, duka a haɗu na waje da na ciki, A zo a zauna a samar da mafita wa ƙasar, a samar da mafita wa Arewa. Kuma dole aikin za a yi shi ne kawai a babi na sadaukarwa. Ba za ka yi shi ne don kana da maslaha ba ko don buƙatar ka za ta biya. Za ka yi ne don ka da na 'ya'yanka da jikokinka. Jama'a, mun fahimta? Dole sai an yi tunani. Wannan kara zube rambatsau da ake yi, ba za a taɓa samun mafita a haka ba. Tunani ake yi ta ina za a samo bakin zaren. Wannan irin zuba kuri'u da ake yi, marasa hankalin adadin kuri'unsu ya fi adadin kuri'un masu hankali. To ta ina za a samu mafita? Yanzu wadda aka bashi taliya ya yi zaɓe yana da hankali? Babu. Jama'a, mun fahimta? To irin waɗannan kuma su ne adadin masu kaɗa kuri'a. Saboda haka sai an samu tsari a al'ummance na jagoranci. Kowace jiha, kowane yanki, kowane lardi, su sun san dattawansu nagartattu masu ilimi da hangen nesa, wadda ba za a saye su ba kuma ba za a buɗe musu ido ba. To sai su zam jagororin mutanensu wajen haska musu inda za a dosa a siyasance. Amma a ce kowa ya yi gaban kansa, to waɗannan marasa hankalin ba za su bari a yi abin kirki ba. Jama'a, mun fahimta? Yaro ne an kai shi jami'a, kuɗin da ake tura mishi ya kashe, wani ya shiga shaye-shaye, wani ya shiga bin mata, wani ya ki zama a makarantan. Yanzu wadda bai san daɗin ilimi ba, ya kamata a bashi kuri'a ya zaɓo shugaba? Saboda Allah, wadda za a bashi kuɗin makaranta ya je ya ba wa mace, wadda za a bashi kuɗin makaranta ya sayi kayan shaye-shaye, ya kamata wannan a ce a bashi kuri'a ya zaɓo mutane shugaba? Wacce za ta bar babanta, ta bar mahaifiyarta suna kuka, ba su son fitanta, ta tafi ta je ta zauna da wani ƙato, yanzu wannan ta san ciwon kanta? Wannan ya kamata a bata kuri'a ita ma ce ta zaɓo mutane shugaba? A Najeriya ne fa za ka samu mutum wai ya yi laifi, shi bai cancanta ya tsaya takara ba, amma kuma da a bashi kuri'a shi kuma ya yi zaɓe. To ba zai zaɓo irinsa ba ne? Jama'a, mun fahimta? Ya kamata wadda aka kama na sai da wiwi ma al'umma a bashi kuri'a? Haka ne, domin bai san ciwon al'ummar ba, ɗaya ne daga cikin mugayen mutane akan al'ummar. To don me za a bashi kuri'a ya yi zaɓe? Kaga shi zai zaɓo ire-irensa ne wadda za su ba su daman sayar da wiwi. Haka ne ko ba haka ba? Zai je ya zaɓo wadda zai hana sai da wiwi ne? Abin da ya kamata kenan. Suna gaya mana in ya tabbata da gaske ne, ko USA da ka gani, America da sauransu, aka ce suna da electoral college, wato ba wannan yuyuyun kuri'un ne ake ayyana shugaba da shi ba. Waɗansu zaɓaɓɓu ne, wakilai nagartattu, wadda bayan an kaɗa kuri'an su kuma da su tantance. To in haka ne demokaradiyyan mu, ya za a dinga tara kuri'u kawai ana ce mana wani ne? Ya kamata bayan an kada kuri'un a nemo dattawan gari wadda aka san sun san ciwon kansu. To da wane da wane da wane ga kuri'un da suka samu, ko kuma ku fitar mana da shugaba. Ba haka ake samar da king makers ba? Idan wane da wane da wane ya fito, to su kuma waɗannan king makers sai su fidda waye ya fi dacewa a bisa amanar Allah da take hannunsu. Jama'a, mun fahimta? Mun yi magana da waɗansu 'yan gwagwarmaya, nake ce musu ba fa ka sa kyamara a falon ka kai ta zagin mutane shine gwagwarmaya ba. Wannan sunan shi ta da kura. Gwagwarmaya shine ka motsa inda za a saurare ka, a ji kokenka, kuma a biya maka buƙata. Wannan shine gwagwarmaya. Amma don ka zagi wancan, ka zagi wancan, ka zagi wancan, ta tafi a banza, ai kaga ai baka yi abin da ya kamata ba. To ba zai yiwu kuma haka ya yiwu ba sai kuna da capacity da dole za a saurare ku. Jama'a, mun fahimta? Idan dai al'ummar mu ta ɗauka sai PDP ko APC ko waɗannan manyan jam'iyyu sun rere wane ne ɗan takarar sanata ko ɗan majalisar tarayya ko gwamna ko ɗan majalisar jiha kafin a jefo shi gari ku zaɓa, har abada za ku yi ta zaɓa musu wadda suke so ne, ba wadda kuke so. In dai sai sun cire shi daga gida tukunna su sako muku shi, ku kuma ku je ku kaɗa kuri'a, to za ku zaɓi wadda suke so ne, ba za ku zaɓi wadda kuke so ba.
Sai dai kawai in kun yi dace, wadda kuma aka zaɓen mutumin kirki ne, yana da tausayin ku, ya muku abin da ya sawwaka, amma dai maslahar iyayen gidansa tana gaba da naku. Jama'a, mun fahimta? So ashe 'yan gwagwarmaya tashi suke a yi move, a samar da cibiyoyi, ana nazari. Yanzu a ce saura shekara 3 a yi zaɓe, to suna tunani suwa ya kamata su wakilci al'ummarsu. Ana duba wurare cikin al'umma waɗanda suka dace, ana ƙoƙarin tunanin yaya za a samar da nagartattu. Waɗannan nagartattu idan an same su, in ku za ku iya ɗaukan ɗawainiyansu ku ɗauka, in ma al'umma ne ku tallata su ma al'umma, a nemi kowace jam'iyya ce su tsaya. Amma in kuna jiran sai manyan nan sun tantance muku ne, a to kawai kuna ɓata lokacin. Saboda haka idan kun fitar da naku, duk lalacewar jam'iyya ku je ku tallata shi a jam'iyyar. In Allah ya sa aka dace, mutane suka samu wayewa, sai kaga an yi nasara. Waɗanda ake ba su sabulu da omo da taliya, su kuma sai ana musu workshop kafin zaɓe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. A hakan fa kar ka ɗauka wai demokradiyyar mafita ce ma al'umma. A'a, sai dai kawai a samu abin da ya sawwaka. Amma tsari ne da dama aka tsara ba tare da an lura da tunaninmu ba, ba tare da an lura da zamantakewanmu ba, ba tare da an lura da addininmu ba, ba tare da an lura da al'adarmu ba, ba tare da an lura da mu yaya muke ba. Su da suka tsara don kansu, sai aka lazimta mana ita a cikinmu. Jama'a, mun fahimta? To amma tun da an kakaba ta kuma, ai ba za mu naɗe hannunmu mu ce a yi ta yi, ba za mu ce wani abu a kai ba. So abin da ya samu sai a yi amfani da shi, amma dai dole sai an samu jarumai, sai an samu mazaje masu kishi, masu sadaukarwa, kafin arewan da ake ta maganan arewa ko ƙasar tukunna ta samu cikakken 'yanci. Jama'a, mun fahimta? To a ce mana kar mu sa baki? Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna kururuwa a cikin wuta. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, akrijna na'mal salihan, Allah ka fidda mu daga cikin wuta, za mu aikata aiki mai kyau, gairar ladhi kunna na'mal, ba irin wadda muka aikata a baya ba. Allah sai ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Allah zai ce ban rayar da ku ba, ban ba ku shekaru ba wadda mai tunani a cikin ku ya kamata a ce yayi tunani a cikin waɗannan shekaru. Waja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo muku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce waja'akumun nazir, ga shahar furfura ta zo muku. Eh, wadda furfura ta zo mishi, ai ya kamata a ce yayi hankali. Eh, in ma bai yi ba zai yi. To Allah ya datar da mu. Fazuku, Allah ya ce zai ce musu ku ɗanɗana, ku ɗanɗani azabar wuta. Fama lizalimina min nasir. Allah ya ce azzalumai ba su da mataimaki. To sai Allah ya ce
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
To lokaci yayi jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wannan ya ce ko wani sanata ma zai saka.
Allah sarki.